Labari da ɗumi-ɗumi. A yanzu zanen shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin cewa dukkan wani ɗan ƙasar Najeriya wanda ya fita ƙasar waje da niyyar fatauci ko da niyyar neman kuɗi, to ya gaggauta dawowa gida Najeriya, ba don komai ba sai don cewa Najeriya ta samu tsaro. Kuma Najeriya a yanzu babu wani wanda yake zaune gari banza, a taƙaice babu wani wanda ba shi da aikin yi, sai dai wanda ya so ko kuma wanda baya sha'awar aikin yi. Sannan bugu da ƙari, daga wanda aka baiwa jari sai kuma wanda yake tunƙaho da jari nashi na kansa. A taƙaice dai, a karankata kaf Najeriya babu wanda yake cikin hali na bakin ciki da kuma takaici da rashin jin daɗi. Zababben shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ƙara da cewa lalle lalle a wannan shekara ta 2026 wacce muke tunkara a yanzu, lalle lalle tabbas a sauke kuɗin zuwa haji, ma'ana a rage farashin zuwa ƙasar haji, domin ya fahimci cewa kuɗin ya riga ya tsada. Sannan bugu da ƙari, zababben shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu din bai tsaya a nan ba, inda ya ce lalle lalle a ƙara gaggauta samar da tsaro a cikin gida Najeriya. Sannan kuma ya ƙara da cewa dukkanin wasu wanda ba su da aikin yi a gaggauta samar musu da aikin yi. Sannan kuma bugu da ƙari ya ƙara da cewa a ƙara gaggauta sauke farashin kayan abinci nan kusa. Sannan kuma bugu da ƙari ya ƙara da cewa dukkanin wasu wanda suke fama da rashin lafiya a duba rashin lafiyarsu domin a magance musu lafiyarsu. Sai da dukkanin abubuwan da mutane talakawan Najeriya suke buƙata, ba a faɗi makasudin abin da ya janyo dukkanin ɓangaren tsadar rayuwa da kuma ɓangaren rashin tsaro da kuma ɓangaren rashin lafiya da kuma rashin aikin yin ba, inda wannan ummul abaisin wannan abu shine man fetur, wanda a yanzu da a ce za a ragargaje farashin man fetur ya dawo ko da a ce daidai da farashin da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya mutu ya bashi ne, to a hakan ma ai za a ɗan ji dama dama, domin ko ba komai a lokacin da kafin mulkin APC ana samun litan man fetur akan naira 60 kacal, wanda hawar Muhammadu Buhari ne a tafiya ta tafiya, inda kuma Bola Ahmed Tinubu a mulkin sa da litan man fetur ta je har kimanin naira 1,000 har da 300 da wani abu, wani gurin ma sai da mata cike naira 1,500. Wa iyaz billah. Ƙasar mu Najeriya tana fuskantar yanayika daban-daban, wanda a cikin ƙasar tamu ne kacal ake samun irin wannan matsatsalin, kowane ɗan siyasa yake abin da yake so, inda wasu ƙasashen idan aka yi waiwaye da irin yanayi yadda suke gudanar da mulkin su, za ku ga cewa akwai gwamnoni da yawa waɗanda ba su dogara da aikin su ba, wanda wasu da yawa da noma suka dogara ko da kasuwanci, inda haka zalika hukumomi ko kuma mu ce gwamnatocin ƙasar takan yanke hukunci ga dukkanin wani ɗan siyasa da ya karɓi cin hanci ko yayi abu ba daidai ba, ba ruwansu da girmansa ko kuma ƙanƙantarsa. Sannan kuma suka tsaya sukan duba dukkanin abubuwan da ya dace, ba ruwansu da cewa ka zalunci mutum, duk girman ka za su hukunta ka, domin su suna yanke hukunci bisa adalci ne. Amma nan gidanmu na gida Najeriya kuwa, idan fa har kana da kuɗi, to baka sani cewa zaka taka mutuncin mai mutunci, zaka ci mutuncin mai mutunci, zaka wulaƙanta dukkanin wani wanda ka so. Amma fa idan kana da kuɗi, idan ko baka da kuɗi ka kuskura ka ce zaka je ka taɓa mai kuɗi, to baka sani cewa wallahi sai ka gane Allah ɗaya ne. A taƙaice sai ka rasa ma menene ma dalilin da yasa ma aka haife ka a Najeriya. Kamar yadda babban shehin malamin mu Sheikh Jafar ya bayyana cewa babbar jarabawa ita ce Allah ya halicce ka a Najeriya. Idan Allah ya halicce ka a Najeriya, to ka yi ƙoƙari ka cinye wannan jarabawa. Amma kuwa ba kowa ne a yanzu ya iya cinye wannan jarabawa ta namu Najeriya ba, domin ƙasar mu Najeriya a yanzu ta riga ta koma abin da ta koma. Cin hanci ya riga ya yi mana katutu a kanmu, sannan kuma cin amana da tozarta kai ya riga ya mana katutu a kai, inda a yanzu ƙasar tamu mayaudara da maciya amana da magulmata har ma da barayi suka yi katutu a cikin ƙasar, wanda a kowace ƙasa an san ana samun irin wannan ƙalubalen. Amma mu nan gidanmu Najeriya ta mu fa daban take, inda dai mu abun babu abin da za mu iya cewa sai dai mu ce qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abu ƙasar mu tana buƙatar abubuwa daban-daban, musamman ma ɓangaren tsaro, rashin cin hanci da kuma tsaro da kuma lafiya da ilimi da kuma tsadar rayuwa da wasu abubuwa daban-daban da suke damun ƙasar tamu.